Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Hukumomi a Najeriya sun ce adadin kuɗaɗen da ake tafka hasararsa sanadiyyar 'yan damfara a ɓangaren bankunan ƙasar ya ninka har sau uku. Faransa ta sanya matakan tsaurara matakan samun izinin shiga ƙasarta daga wasu jami'an gwamnatin Algeria. Hakanan za ku ji cewar ƙungiyar Hamas ta miƙa gawawwakin Yahudawa huɗu da suka mutu a hannunta a sirrance. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani rahoto ya bayyana cewa yawan maƙudan kuɗaɗen da ake tafka hasararsu a bankunan Najeriya a dalilin 'yan damfara ya ninka har sau uku cikin shekaru 2 da suka gabata. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Hukumar da ke sa ido kan hada-hadar kudade tsakanin bankunan Najeriya ce ta fitar da rahoton, wanda ya ce kimanin dala miliyan 34, kwatankwacin naira biliyan 52 ne 'yan damfara suka yashe daga bankuna a Najeriya cikin shekarar 2024 da ta gabata. Lamarin da ya nuna karuwar matsalar da ninki uku idan aka kwatanta da naira biliyan 11 da aka tafka hasararsu a shekarar 2020. Rahoton ya kara da cewar duk da naira biliyan 52 da aka rasa a bara, ba karamar sa'a aka yi ba a cikin shekarar ta 2024, la'akari da cewar rikakkun 'yan damfarar da aka fi sani da 'yan Yahoo a Najeriya sun yi aniyar sace naira biliyan 86 ne daga bankuna, amma suka gaza aiwatar da mugun nufin. A halin da ake ciki, an samu nasarar kwato miliyoyin kuɗaɗe da ba a fayyace adadinsu ba daga hannun 'yan damfara, yayin da kuma ake gudanar da bincike kan ma'aikatan bankunan Najeriya da ake tuhumar suna da hannu cikin ta'asar da aka tafka.
A yayin da ake dab da fara azumin watan Ramadan, matatar mai ta Dangote da ke Najeriya ta sanar da rage farashin litar man fetur da take sayarwa 'yan kasuwa daga Naira 890 zuwa Naira 825, rahusar da za a fara aiki da ita daga yau Alhamis. A ƙarƙashin wannan sabon tsarin, mazauna birnin Legas za su rinƙa siyan litar man fetur akan Naira 660 a gidajen mai na MRS. Matatar man ta Dangote ta ce ta ɗauki matakin karya farashin ne don sauƙaƙawa 'yan Najeriya gudanar da rayuwarsu a daidai lokacin da ake shirin fara azumin watan Ramadan. To a Nijar kuwa, 'yan kasuwa a Maraɗi sun rage farashin kayayyakin abinci da nufin baiwa al'umma damar gudanar da ibadar azumin watan Ramadan cikin tsanaki. Wannan ragi dai ya zama wani babban gudunmuwa ga talakawa da a yanzu ke fama da matsalar ƙarancin kuɗi. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Alhaji Baba Ahmad Risa na cikin 'yan kasuwa masu bayar da sari, ya yi mana ƙarin bayani kan kayan da ragin ya shafa.
Kayayyakin da muka ma ragi kamar shinkafa da sukari na buhu da kuma madara. Saboda waɗannan kayayyaki shi ne ake fi amfani da su cikin watan azumi.
Alhaji Sabi'u Kalla, wani babban ɗan kasuwa, cewa yayi sun tanadi abinci mai sauƙin farashi har zuwa ƙarshen watan Ramadana.
Za mu fara saida ma al'umma shinkafa fara da ja a jaka 12.5. Mun tanadi isassan shinkafa da za ta kai mu har ƙarshen azumi.
Masu ƙaramin ƙarfi irin su Malam Abubakar sun yaba da wannan mataki.
Kenan dai yanzu mutum na fafutuka zai samu jikka 15 ko jikka 14. To wannan ragin nan da aka yi, mutum ya samu da ɗan kayan miyar shi ko ya samu da sukari. Sai dai ba mu cewa komai, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Shi rage ko na dala ne akwai daɗi, kuma komi wadatarka in aka rage maka baka, wallahi ka ji daɗi.
To sai dai manazarta irin su Alhaji Tasi'u na kira ga gwamnati da ta riƙa sayarwa talakawa kayayyakin abinci a kilo-kilo ko tiya-tiya.
Kiran mu gwamnati a ɓangaren hatsi, masara, menene, muna fatan nan gwamnati da Allah ta taimaka ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi wanda za su iya sayan kiluluwa hakan ga ko tiyoyi hakan ga, saboda Allah ba kowa ke da ƙarfin sayan buhu ɗin nan ba. To nan ne talaka za su amfana.
Tuni aka fara sayar da waɗannan kaya a farashi mai sauƙi a kasuwannin Maraɗi. Hawalar Gwangwazo a RFI Hausa.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta baiwa Ghana gudunmawar Euro miliyan 50 a ɓangaren tsaro don yaƙi da ta'addanci. Gudunmawar dai ta ƙunshi kayayyakin gyara da sadarwa da kuma ƙananan jiragen ruwa don inganta tsaron iyakokin ƙasar da kuma tattara bayanan sirri don ƙarfafa ƙoƙarin da take yi wajen yaƙi da ta'addanci.
Mahukuntan Mali sun kame ɗimbin magoya bayan fitaccen malamin addinin Islamar ƙasar Imam Mahmoud Dicko da suka yi dafifi zuwa wajen tarbar shi bisa sa ran dawowarsa daga Algeria bayan shafe watanni yana balaguro da sojoji suka bayyana da gudun hijira. Rahotanni sun ce akalla mutane tara daga cikin magoya bayan Imam Dicko ne aka kame tare da jefa su gidan yarin birnin Bamako bayan da aka tuhume su da taruwa ba bisa ƙa'ida ba. To labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na Radio France International. Faransa ta sanar da tsaurara matakan samun vizar shiga ƙasarta ga wasu muhimman mutane da jami'an Algeria, abin da ke ƙara nuna tsananin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu a yayin da Algeria take ci gaba da kin karɓar mutanen da mahukunta Paris ke tasa ƙeyarsu zuwa ƙasarta. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ne ya sanar da wannan mataki a wannan Talata ta cikin wata sanarwa. Matakin da ke zuwa sakamakon tankiya tsakanin ƙasashen biyo bayan garkamin wani marubuci ɗan ƙasar Algeria a Faransa, Boualem Sansal, da kuma rigimar da ta ɓarke a tsakaninsu akan ƙin amincewa da wasu bakin haure daga Faransa. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ba ta yi ƙarin bayani akan mutane da ta tsaurara wa samun biza ba, walau ta wajen bayyana sunayensu ko adadinsu ko iya tsawon lokacin da za su shafe a ƙarƙashin wannan mataki, lamarin da yasa ake raɗe raɗin cewa suna iya shafe lokaci mai tsawo a haka. Algeria a ɓangaren ta ta zargi Faransa da ƙoƙarin ta'azzara wannan rikici. Ƙasashen biyu sun shafe watanni suna sanya kafar wando guda tun bayan da Faransa ta ayyana cikakken goyon baya ga Morocco akan yankin na yammacin Sahara, a yayin da ita kuma Algeria ta yanke shawarar amfani da bakin haure a matsayin makami.
A yau ne za a yi ganawa tsakanin Firaministan Habasha Abiy Ahmed da Shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mohamud a ƙoƙarin da suke na daidaita alaƙarsu. A shekarar da ta gabata ne dai dangantaka ta ƙara yin tsami tsakanin ƙasashen biyu bayan da Habasha ta cimma yarjejeniya da yankin Somaliland da ke ƙoƙarin ɓallewa daga ƙasar ta Somaliya don samun mashigar teku. To sai dai a watan da ya gabata ne suka sanar da cimma yarjejeniyar daidaita alaƙarsu sakamakon shiga tsakani da Turkiyya ta yi. Rundunar Sojin Afirka ta Kudu ta ce a jiya ta kammala aikin kwashe sojojinta 127 a yankin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda huɗu daga cikinsu suka samu munanan raunuka. Gwamnatin Ukraine ta amince ta baiwa Amurka damar isa ga ɗimbin ma'adinanta kamar yadda shugaban Amurka Donald Trump ya buƙata, matakin da ke zuwa a daidai lokacin da shugaba Vladimir Zelensky ke shirin kai ziyara gobe Juma'a birnin Washington. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da cewa daftarin bai yi bayani karara akan batun samun tallafi ta fuskar tsaro daga Amurka ba, ministar shari'ar Ukraine Olha Stefanishyna ta shaidawa jaridar Financial Times cewa yarjejeniyar za ta ƙunshi wasu ƙarin muhimman batutuwa da suka tattauna a kai waɗanda Ukraine ɗin za ta amfana da su. Ukraine, wadda ta mallaki ɗimbin arzikin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da ake amfani da su a fannin tsaro da samar da lantarki baya ga man fetur da iskar gas, za ta riƙa zuba kaso 50 na ribar kuɗaɗen shigar da take samu daga gare su a cikin gidauniyar haɗin gwiwa da za ta kafa da Amurka, inda daga ciki za a yi amfani da wani kaso wajen sake samar da ababen more rayuwar da yaƙi tsakaninta da Rasha ya salwantar.
Ƙungiyar Hamas ta miƙa gawawwakin Yahudawa huɗu da suka mutu a hannunta a sirrance, saɓanin yadda aka saba miƙa su a kan dandamali a yayin gudanar da wasu bukukuwa, inda Isra'ila ta sako Falasɗinawa kusan 400 a ci gaba da musayar fursunonin da suke yi a tsakaninsu. Wannan ne dai karo na ƙarshe da za a gudanar da musayar fursunoni tsakanin ɓangarorin biyu a ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wutar da suka cimma da ta fara aiki a ranar 19 ga watan Janairun da ya gabata. Tuni dai Isra'ila ta sanar da cewar an miƙa gawawwakin zuwa ga asibiti don gudanar da binciken ƙwayoyin halittarsu don tabbatar da sahihancin waɗanda aka tabbatar da mutuwar tasu. A yanzu dai ana ci gaba da fatan ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu a zagaye na biyu don ci gaba da musayar fursunoni a tsakaninsu.